بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau ita ce ranar 1 ga watan 7, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400. Aiko sanarwar sarkin musulmi yau 1 ga wata. Ya amma ta shi mai alfarma sarkin musulmi a karance cewa yau ba Laraba ba, Laraba 1 ga watan Rajab. An fahimta? Yauwa, kusan dai kan yawan yi wannan bayanin cewa sanarwar sarkin musulmi ita ce kankat, kuma mu a kanta muke. An lura ko? Eh, a yi haƙuri a bi jagoranci. Eh, insha Allah duk lokacin da su ne aka kafa kwamiti musamman don duba wata, dan ni ban dubawa. To kaga ko ban dubawa ban gardama da wanda ya duba. Kun fahimci matsalar? Yawwa, to dai an ce yau 1 ne ga watan 1, a watan 7, 1 ga watan 7, hijira 1446, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 102. Darasi na 102. Har yanzu muna kan almafahimul khati'a, haka ne ko? To, kafin mu ci gaba, akwai wasu 'yan uwa sun ta turo man wani abin nan da aka yi, duk da ba da shi zan fara ba, bari in fara da mai daɗi, ko ba haka ba? Yauwa, kafin a koma kan mara daɗi. Wato akwai wani abu da aka yi, jama'a, ya ban sha'awa. Amma yadda aka sani, idan mutum ya yi abun alkhairi muna masa addu'a, muna masa addu'a. Kwanan baya za a ji na yi bayani akan ƙoƙarin da aka yi na kafa Hisba a jihar Kano, ba ƙaramin alkhairi ba ne ya jawo ga musulunci. Da kaga mutum yana gaba da Hisba, ka san ba ruhin addini a zuciyarsa. Saboda dai Hisba aikinsu shine al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wannan shine aikin Hisba. Idan za ka taimaka musu, ka taimaka musu ko da addu'a ne. Idan ba za ka iya ba, ka yi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. Wani aiki da aka fito da shi ƙarƙashin Hisba shine aikin aurar da zawarawa. Wannan aurar da zawarawa da ake a jihar Kano alkhairi ne da ya kamata sauran jihohi su yi koyi da shi. Ba ruwanka da wanda yake yi dan wace jam'iyya ce. Idan muka ɗauki jam'iyyanci, to ba don Allah muke yi ba. Mutum ko daga wace jam'iyya yake, in yi alheri a mai addu'a, a yaba masa, kuma a roƙi Allah ya karɓa. Wannan aikin da ake ƙarƙashin ofishin Sheikh Aminu Daurawa, aikin aurar da zawarawa, ba ƙaramin alkhairi ba ne. To alhamdulillah, a satin nan, ko ka ce kwana 2 zuwa 3, na ga sun ƙara wani aiki da muka daɗe muna kira a kai a arewacin Najeriya.
Ana da wasu yara a jihar Kano waɗanda suke kwana ƙarƙashin gada, kwararo daban-daban, wato yaran da ana ganin ba a san wani gidansu ba takamaimai, yara ne kawai ke yawo. Mun sani cewa jihar Kano tana daga cikin jihohin da take da masifa irin na faɗan daba. Waɗannan yara in sun girma, in ban da faɗan daba ba abin da za su yi. To Allah ya taimake mu, mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ta ofishin shugaban Hisba Sheikh Aminu Daurawa, an yi tsari an kwashe yaran nan daga titi gaba ɗaya. Kuma da aka kwashe yaran nan, aka sai sabbin katifu, aka tanadi wuri, aka aje su, aka kula da su. Wannan shine aikin shugaba. A nan na karanta mana yaro ko tsintar shi aka yi a bola, akwai abin da musulunci ya faɗa a kansa. Kuma na karanta mana a nan ba ɗaya ba biyu ba. Don haka abin da gwamnan Kano ya yi da mashawartansa abin a yaba masa ne, kuma abin a yi masa addu'a ne. Muna roƙon Allah, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ko Abba Gida Gida, Allah ka yi masa albarka, Allah ka saka masa da alkhairi. Abubuwan da yake yi daidai Allah ya karɓa, abin da yake kurakure Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah malaminmu Sheikh Aminu Daurawa, wanda mun san ta hanyar shawarwarinsa ake waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ka ƙara wa malam albarka, Allah ka ƙara wa malam lafiya, Allah ka tsare shi da tsarewarka, ka ba shi kariya da kariyarka. Muna musu addu'a da fatan alkhairi, saboda duk wanda ya aikin alheri muna yaba masa, kuma muna kira a yi koyi da wannan. Muke cewa sauran gwamnoni su yi koyi da gwamnan jihar Kano a wannan wurin, su kwashe yaran da suke titi, a gatanta su, a nema musu makaranta, a zuba su, kuma a ba su abinci, a kula da su. Tana yiwuwa cikinsu a samu wanda zai amfani ƙasa nan gaba. Abu na biyu, alhamdulillahi, mun ji daɗi da aka yi musabaka ta Alƙur'ani. Wannan musabaka da aka yi ta Alƙur'ani, a inda ɗan jihar Kano ya samu nasarar zuwa na ɗaya ko gwarzon shekara, aka samu yarinya mace 'yar jihar Gombe ta zo na ɗaya ɓangaren mata. Na san lokacin da ake ta neman za a yi musabakan nan a jihohi na Najeriya a arewa, gwamnoni duk wanda aka kai mai takarda ana so ya karɓi bakuncin musabaka sai ya kauce, saboda za a kashe miliyoyi, ko ba haka ba? Idan ana musabaka miliyoyin kuɗi ake kashewa, abincin 'yan takara, inda za su kwana, zirga-zirga, shirye-shirye, kuɗi ake kashewa. Da aka je wajen gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce a kawo musabakar jihar Kebbi a zuwa yi. Duk abin da ake buƙata gaba ɗaya a rubuto a rubuce zai bayar a yi. Kuma alhamdulillahi gwamnan jihar Kebbi ya ɗauki nauyin wannan musabaka. Ana ƙirga cewa wannan musabaka da aka yi a jihar Kebbi ita ce musabaka mafi daɗi, saboda an kula da 'yan takara, an kula da alƙalai, an kula da malamai, an yi abin da ya kamata. A irin kyaututtukan da aka bayar na manya-manyan motoci, to kai ka san an zuba kuɗi a wannan wurin. Kullum abin da muke so da gwamnoninmu shine sanya arzikin ƙasa a wurin aikin Allah, domin Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar nan. Muna ganewa? Duk sanda aka tashi hidima Alƙur'ani, a ce gwamna ya kashe kuɗin jiha a hidima Alƙur'ani, mu ya yi mana daidai, don mu ba mu da abin da ya kai Alƙur'ani bare ya fi shi. Don haka shi ma muna addu'a ta musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan Kauran Gwandu Allah ka yi masa albarka. Kuma wallahi mutanen jihar Kebbi, ku gode wa Allah. 'Yan jihar Kebbi, kuna cikin wanda kuka dace da gwamna wanda ya damu da addini. Akwai gwamnonin da ba ruwansu da addini sai 'yan fim, amma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu muna yaba masa akan harkar addini. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna nan kuma muna sa idanu ga sauran gwamnoni a wajen hidima addini. Wanda yake da rauni a wurin addini, idan zaɓe ya zo za mu haska muku shi. Ana ganewa? Duk gwamnan da ba ruwan shi da addini, ɗan duniya, ko ba gane ba, ɗan sha tale-tale, idan zaɓe ya zo za mu ce wannan ku kiyaye shi, ba ruwansa da addini. To mu ai mai addini muke nema, tunda mu addinin ne a gabanmu. Allah ya saka masa da alkhairi wannan ƙoƙari da yi. Dan uwa, wani mutum da yake so a ambaci sunansa.
To an turo min wani abu da ya yi musamman karatun da nake a nan. Akwai wani, to ban san me zan kira shi ba. Idan ni a wurina ba zan kira shi wani fasto ba, wani azzaman, haka suka ce wai ana gaya masa azzaman. Wannan azzaman wani wato ƙaramin mara kunya ne daga cikin Kiristoci, wato baya jin daɗi wai ina ce musu arna. To ni ko na tabbatar arna ne su. Shi ma wannan azzaman ni na tabbatar arne ne, arnan ma baƙin arne, baƙin arne ne. Wannan azzaman malam arne ne, wato shi daɗi yake ji in ambace shi. To ya kamata mu shafa mai kai, ko ba haka ba? Abin da ya rubuta a shafinsa, ya ɗauki hoto na ya sa, kuma aka yi sa'a da wannan kayan na jikina, ya ɗauki hoto na kuma ya ɗora, ya ce to wai yana raddi, wai Alƙur'ani ma Kirista ya rubuta wa Annabi, ya kawo hadisi cikin Bukari. To da yake shi a zaman a ɓangaren Kiristancin ma jahili ne. Akwai wani yaro ƙarami mai albarka, wani yaro ƙarami sunansa ne ban riƙe ba, ya tasa shi gaba. Idan yaron yana wa Kiristoci tonan silili, sai ya sa lamba ya ce faston da ya isa ya kira, sai su kasa kira. Shi kuma a zaman idan yana nashi program bai sawa bare a kira, da sai mu kira mu taya shi, ko ba haka ba? Ko mu bar shi da waɗannan ƙananan yara su yi masa wankin babban bargo. Haka ake samu. To wannan yaron da irin su Sheikh Mabera duka yana ɗora hotunansu yana zage-zage, kamar Sheikh Mabera da irin wannan yaro matashi da sauran waɗanda suke ɗan taɓawa, masu ɗan motsawa, to ana sa hotunansu a zaga. To ni ma sai layi ya zo kaina, ya ɗauki hoto ya ɗora, sai ya ce malaman musulunci kamar yadda ya rubuta da maganganunsa 'yan luwaɗi ne, mazinata ne, mashaya ne, 'yan ta'adda ne da sauransu. To wannan maganganun sai wani ya kawo cewa a kyala wannan, na ce a ku ƙyale shi. Me yasa muka ce a ƙyale shi? Ai da karatu ya yi sai a bashi amsa, amma wanda ya zo yana zage-zage ai bai da abin da zai faɗi. Ana ganewa? Ga yaro ƙarami mun sa ya buwaye shi, to kaga ai magana ta ƙare. Wai musulmi 'yan ta'adda ne, 'yan shan jini ne, 'yan wannan shine hujja. Wai masu ce musu arna. Sai ya kawo shehinsa wanda ya yarda da shi a musulunci, shine ya haya masussuka ɗan tatsi ne. Sai ce duk gaba ɗaya a cikin malamai musulmin gaskiya shine ya haya masussuka ɗan tatsi ne. Ana ganewa? To kaga wanda ya nuna ɗan tatsi ne musulmi, ai baka kula shi ba. Ana maganar musulmi, kana maganar masussuka. A masussuka ɗan tatsi ne fa. Ko ba gane ba? Ɗan tatsi ne. Musulunci yayi nan, masussuka yayi nan. Khawarij ne, ba su daga cikin waɗanda ake ma kula su. Abin da ya sa waɗannan mutanen ba mu da lokacinsu, saboda kar su hana mu ma karatu. Idan za a biye musu ma ba za mu yi karatu ba. Ana fahimta jama'a? Amma wannan azzaman to yana daga cikin maƙiya musulunci na gaske. Wannan hadisin da yake kawowa cikin Bukari, wani matashi ne daga cikin Nasara ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musulunci. Yake shi manzan Allah ƙirjinsa a buɗe yake, duk wanda ya musulunta Annabi sai ya yarda da shi. Lasta alaihim bi musaitir. Yadda aka yarda da Abdullahi bin Salam, Abdullahi dan Salam ba Yahude ba ne, da ya musulunta an nuna mai shi ba Yahude ne. Haka wannan ba nasaran da ya musulunta sai aka ci gaba da tafiya da shi. Sai Annabi ya sanya shi cikin waɗanda suke rubutun wahayi. To kaji inda yake wai hujja kenan. Yana nan yana wa Annabi, maimakon shi ya ƙara shi hadisin a gane ƙarya yake yi, magana tashi ba haka bace, sai ya gutsira. Da wanda yake rubutun nan ana nan sai wata rana ya dawo sai ya ridda. Dama ba aƙida bace ta Kirista suka ce a imani da Annabi wajahan nahari, sannan daga baya mai wakfuru akhirahu, ku shiga ku ɗebo wasu ku fito da su. Ai mu mun san wannan tsarin ba baƙon abu ba ne a wurinmu.
Wannan ba nasare sai ya ridda, ya tafi yana maganganu akan manzan Allah. Annabi ya mishi addu'a da ya mishi. Da wannan ba nasare ya mutu, wannan arne, bayan ya mutu in aka birne shi sai ƙasa ta wurgar da shi. Sai aka ce ai musulmi ne mabiya annabi suke tone shi. Sai aka tona rami da ya fi na da zurfi, aka sake binne shi, ƙasa ta sake yo waje da shi. Da suka sake zuwa suka tona rami mai zurfi sosai, kamar ka ce suka tona rijiya suka sa shi a ciki. Da suka zo sai suka tadda ƙasa ta wurgar da shi waje. Muna ganewa? Sai suka ce to yanzu sun yadda ba musulmi ba ne, rikici ne tsakaninsa da ubangijinsa. Su kansa arnan sun yadda. Da haka shi wannan azzaman kaga jahili ne, wai yana so ne ya hujja da me? Yana so ya hujja da hadisi, amma sai ya ɓantalo, bai san mun san ƙarshen hadisin ba.
Assalamu alaikum, akwai malam.
Eh.
Shi kashi masussuka wannan hadisi ya karanta.
Ai shi masussuka shugaban jahilai ne. Ai masussuka ba kaɗai jahili ba ne, wawa ne. Waɗanda suke muƙabala da masussuka har yanzu ba a yi muƙabalar da ya kamata a yi da masussuka ba. Idan masussuka yana so a yi muƙabala, ya zo a yi tsari, a baka minti 10 a bani minti 10, a baka minti 20 a bani minti 20, a baka minti 30 a bani minti 30. Idan na yi maka tambaya ba za ka ci gaba da magana ba sai ka amsa mani mu yi gaba. Ni ma in ka tambaye ni sai na amsa ma mu yi gaba. Sannan dole mu auna nauyin masussuka, mu ji shin masussuka dai mun san ba balarabe ba ne, ya san larabci ko jahili ne. Ana ganewa ai. Yawwa, kar ya zo ya ta ruɗa mutane, ya san abin da ƙur'anin yake faɗa ko kawai ɗan tatsi ne ne. Kawai taro ne na jikokin Marwa mai tatsi ne. Ana gane wannan? Kawai abin bai wuce haka ba. Don haka shi masussuka shi ya buɗe ma wannan azzaman ƙofa. Shi yasa ka ji masussuka ya zauna yana ƙarya, wai duk ta'addancin da ake a duniya ahalus sunna ke yin sa. Wannan masussuka akwai maƙaryaci. Wai ahalus sunna suke duk ta'addancin da ake a duniya. Shi yasa aka kashe mana Malam Albani, shi yasa aka kashe mana Malam Ja'far. Ko ba haka ba? Yawa, bai yiwuwa a ce mu ake kashewa kuma a ce mu muke ta'addanci. Wannan ai tanakudi ne. Mu ake kashe malamanmu kuma a dawo a ce kuma mu ne 'yan ta'adda. Kai ka san ƙarya kake yi. To amma da yake ina ƙyamar kula su, saboda ni abin da na ɗauka karatu na ya fi mun muhimmanci akan waɗannan mutanen da ba su da kan gado. Jama'a muna gane wannan? Yanzu shi wanda ya turo maganar da ya turo, abin da ya dame shi, ya ji an ce malaman musulunci 'yan ta'adda ne, 'yan luwaɗi ne, mashaya ne, mazinata da sauransu. Yanzu idan Kirista yana da kunya ya kalli musulmi ya ce mazinaci? Idan ka tara Kirista a cikin mutum 100 za ka samu 90 ba aure suke ba. Shi wannan faston yanzu aka ƙarshe uwar shi da uban shi har yau ba su yi aure ba. Ko ba gane ba? Ai mun san abin da ake yi. A ba ka gani a haifi yara 11, 12, a ce ina gayyatar ka church za a ɗaura aure, ashe da can ba auren ake ba, iskancin banza ake. Ko ba haka ba? Ba haka suke yi ba? Yanzu wannan azzaman ka tambaye shi, fasto azzaman, da uwarka da ubanka sun yi aure? Ko har yanzu suna zaman banza tukuna kafin su ɗaura aure? Ya baka bayani. Jama'a muna ganewa? Ba aure suke yi ba, ba sa aure. Musulmi baya tarewa da mace sai an ɗaura aure. Haka ne ko ba haka ba? Amma a Kirista ake samu mutum sai shekara 40 da mace, kowa kan shi ya yi hurhura, wai sun ga mutuwa ta matso bari su je coci a ɗaura aure. To da can me kuke yi? Eh? Dadiro kenan, ko ba haka ba? Dadiro kenan, mafi munin karuwanci. To amma ina ba mu da lokacin irin waɗannan ne, shi yasa amma duk abin da suka faɗa muna da amsa, illa dai ba mu da lokacinsu. Bai yiwuwa a ce addini ya koma kawai shaci faɗi, kuma har gobe mu a wurin mu arna ne ku, mu sunan ku kenan. Kuma in kana so ka san ma'ana arne, ka saurari kaset na marigayi Albani. Albani ya yi bayani akan ma'ana arne. Wato Albani ba kaɗai malami ba ne, ƙwararren bahaushe ne. Eh? Albani ba kaɗai malamin addini ba ne, ƙwararren bahaushe ne.
Ya ce in ka ji an ce arne, wato Allah ya ji ga Albani. Mu ƙyale su mu ci gaba da karatu. Allah ya gyara zuciyarmu. Gaba ta 15, wa min al-mafahimil khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure, allati yurabba alaiha ba'd ash-shababi, wanda ake ɗora wani yanki na matasa a bisa kai, ko ashababil muslim, adamul ihtimami bil hadayi zahiri, rashin kula da shiriya ta zahiri, rashin kula da wato rashin damuwa da shiriya ta zahiri, wa atibarihi min safasifil uburi, da maida shiriya ta zahiri din a matsayin abubuwa ƙanana. Safasifil umur shine alhaƙa'ir ko abin da yake alhaƙir, abin da yake wato ɗan ƙarami. Zan yi bayani a ɗan yi haƙuri. Allati la yanbaghi inshigalu biha, wanda bai kamata wai a shagaltu da ita ba. Fa yu'attiluna bidhalika nususan kathira, da wannan sai kaga sun ɓata nasoshi da yawa. Me ake nufi nan da alhadiyu zahir? Misali gemu, zai kawo misali kawai, abin nan zan faɗa ne don a gane. Misali gemu, shi ai gemu ba dole ba ne, ana ganewa? Ko wani nisfu sak, ana fahimta wannan? Akwai ayyuka da suke na zahiri, idan an ga kana yi yana gwada cewa kai musulmi ne, kamar irin gemu, kamar nisfu sak, kamar aswaki da sauransu. To yana daga cikin abin da ake ɗora matasa a kai, sai a ce maka imani a zuciya yake. Ai an gane, imani a zuciya yake. Da haka gemu ba alama bace ta imani, nisfu sak ba alama bace ta imani, aswaki ba alama bace ta imani. Alhali gemu alama ce ta imani. Kwarai kuwa, gemu ba alama ce ta imani, sai dai idan ka yi abin da ya zubar da mutuncin gemu. Amma in baka yi haka ba, gemu alama ce ta me? Ta imani, domin bin umarnin manzan Allah ne. Nisfu sak alama ce ta imani, don me? Don bin umarnin manzan Allah ne. Asuwaki alama ce ta imani, domin bin umarnin manzan Allah ne. Ya za a ce abin da yake abubuwa na zahiri ba sai an damu da shi ba, kawai matashi ya damu da abin da yake zuciya? A'a, da wannan za a karya nasoshi da dama. Shine ya ce yu'attiluna bidhalika nususan kathira. Malam yake cewa kal amri bi ifa'il liha, kamar umarni da tara gemu. Sai a ce maka ai gemu ba dole ba ne, ai sunna ne. Wai sai ka ji mutum yana cewa ai sunna ne, wato sunna ba komi bace. A'a, sunna ce ake ce ma ai sunna ce. Sunna ta wuce ai, ana ganewa? Sunna sunna ce. Kamar umarni da tara gemu, wa haffi shawarib, da ainihin wato gyara gashin baki ko rage gashin baki. Rage gashin baki, kar a ganka da gashin baki, cunkoson gashin baki alama ce ta addini. Ana ganewa? Ba addini ba ne a ga musulmi gashin bakinsa ya yi yawa, wani ma har yana shiga cikin baki, ƙazanta ce. Bayan ƙazanta kuma baka bi umarnin manzan Allah. Wannan ba zan yi dogon karatu a kai ba, amma zan ba mu littafi guda ɗaya ta kowa je duba, kada wanda ya zo mun aro. Akwai littafin da ake kiransa Al-Lihya, sunan littafi ne Al-Lihya, sunan littafin kenan gemu, na babban malami marigayi Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, Allah ya ji kansa da rama. Idan ka shiga za ka ga bayanan da aka yi a ainihin kan gemu, wanda ka ga Abdullahi dan Umar shi fahimtarsa ma, saboda dama ya yi suna ya yi fice akan bin manzan Allah. Abdullahi dan Umar yana ganin haramcin cire gemu kwara ɗaya, haramun ne mutum ya cire silin gashi ɗaya na gemu, ba ya da wannan hurumin, baka isa ka yanke gemu kwara ɗaya ba. In ka je za ga bayanin wai me gemu, tun daga nan abin da ya nan ana kiransa mai gemu, shi kuma gashin baki. To ba karatu muke akan gemu ba. Bi ma'ana idan gemu ya kai matsayin da malamai har sun yi rubutu a kai, gemu ƙaramin abu ne?
Sai a ce maka ai sunna ce wannan, dole sai ka aje gemu. Ana kashe gwiwan matasa, kar ka aje gemu za ka tsufa da wuri. Ai ba tsufa da wuri ba, har mutuwa ma za ka yi. Ko ba haka ba ne? Matashi nawa ya mutu? Ga mutane wai za a tsufa da wuri. Ai matsala ba ta tsufa ba ce ko rashin tsufa, mutuwa da imani ake magana. Ko ka yi gemu ko ka yi gemu, wannan wani abu ne. Akwai dattijo za ka ga ya kai shekara 70 amma gemunsa bai fi a ƙirga ba. Allah bai ba shi gemu ba. Halittar mu daban-daban ne, amma wani yaro ƙarami za ga fuskarsa cike da gemu, abun sha'awa. Shi yasa ummuna Aisha, matar manzon Allah, uwar muminai, ta ce wallazi zayyana rijala bil liha, ta ce na rantse da Allah da yawa mazaje kwalliya da gemu. Ta ce na rantse da Allah wanda yawa mazaje kwalliya da gemu. Akwai malaman magabata fa wanda in ka zo majalisinsa ba ka da gemu za ka tashi ka tafi, sai dai in an ce mishi gemu baya fito maka. Da haka sun ɗauki gemu da mahimmanci da daraja. Da haka bai yiwa mu ce riƙa suka gemu. Wallahi da mutum zai zagi gemu da gangan yana iya kafurta. Ka karanta tafsirin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, yake cewa duk wanda ya tsokani wani abun da annabi ya zo da shi na addini, sawa'un kana hazilan amma zihan, da wasa yayi ko da ba'a yayi ko da gangan yayi, au jaddan ko da gangan, ya ce fa kaifa ma kana kufurun. Ko yaya ma dai inda wasa yayi ya kafurta, inda gaske ya kafurta. Kwanan nan na ji wani karatu na Sheikh Haifan, Allah ya saka masa alkhairi, ya ce duk wanda ya dirama ya fito a arne to ya zama arnan. Ai na san da yawa kun ji. Wanda ya dirama ya fito a boka, bokan ne. Ai kun ji ai. To kaji, kuma ka san shi Sheikh Haifan, ka san matsalar shi, wato baya dariya, kuma ba wasa yake ba, a'a karatun da yake yi. Eh, karatun kawai ake yi. Yawwa, da ya faɗa kawai to ya ma kalle shi, littafi yake kallo. Sheikh Haifan ajiya Allah kenan. Yawwa, to kaji hujja ƙarshen zamani. In dai hujja kake nema gamsassa, to ka je ka saurari Sheikh Haifan. A'a, ai mun daɗe muna faɗin wannan. To kaji ɗan dirama, hawa malam, ai taron tsiya ne. A to mutum yana yaƙa addini, yana wasa da addini, ai ba zai mutunci a wurinmu ba, bai da mutunci a wurin Allah. Ba a wasa da addini. Idan ba ka da gemu, ka siffanta kanka da mata, kawai ka zauna haka, amma kar ka zagi gemu. Kar ka ga wani ya fito ka ce mai wandan ƙanin shi, a'a mai wandan ɗansa ne. Sai me wa mai wandan ƙaninsa. Wani ma yana cewa wai ruwa za ka tsallake? A'a, teku zai tsallake. Kai ka ji wai za ka tsallake ruwa. Duk wannan tsokana addini ne saboda raunana wa masu imani zuciya a wajen bin Allah. Idan ba zan yi abu ba, imani na bai kai ba, kawai in bar masu yi su yi, amma kar in soke shi. To shine ya ce kamar dai barin gemu da kuma yanke gashin baki. Wa kadhan nahaya an tashabbuhu bil kuffar. Haka nan hanin da aka yi akan kamanceceniya da kafirai. Muna ganewa? Irin rigar kafirai, irin wandon kafirai, irin hular kafirai, irin shigar kafirai, ba an hana mu mu yi kamanceceniya da su ba. Sai wani ya ce maka ai ba komi. Akwai komi mana. Yanzu idan ka je ka sa coat irin suit ɗin nan, sai aka yi haɗari ka mutu, ta ni za ka yi da ita? Jama'a muna ganewa? Akwai rigunan da in ka gani shiga ce ta kafirai. Maza suna yi. Yanzu misali a ce mace ta sanya irin wannan farar rigan nan da ake daura aure, ana buga turanci, wani wane ne ga ne ba turanci nake jiwa, wai a saka wata yadda ka san balbela, don Allah ba riga arna ba ce? To annabi ya hana mu yi koyi da arna. Haka nan namiji an hana shi koyi da mace, mace an hana ta te koyi da namiji. Ba daidai ba ne mace ta sa hula. Yawwa, wannan ba laifi, ana dan wasa cikin gida da kai da ita, ana dan wasan soyayya da kai da amarya, an gane ai, sai ta dan ɗau hularka ta caka a kai, yawwa, ta ce ya ka gani, Wannan tazuru bai gane me nake faɗi. Yawwa. Sannan mai mata ɗaya da aka ba shi hutu, shi ma bai fahimta ta. Ce ba na ce ka siyo mun zanin anko ba kaki, to na baka hutu nan da sati 3. Ba haka ake musu ba masu mata ɗaya ɗaya. Jama'a, duk abin da annabi ya zo da shi a matsayin me? A matsayin addini, mu ɗauke shi da daraja. Muna ganewa? Mu ɗaukai da daraja, mu kiyayi suka. Ina bakin cikin ga mutum yana suka addini, musamman ɗan musulmi. Ɗazun nan na ga wani bidiyo, ina tafiya ina scrolling, sai na ga wani ɗan TikTok wanda ake ce ma G Fresh, da shi da wata ko mai sana'a ko mai sa'a, wata dai mata, su biyu da wasu mutane suna wasa da magana aure. Jama'a, aure addini ne ko ba addini ba? Wai auren da zai auri wata Kirista, auren Kirista ba laifi ba ne, auren Kirista ba haramun ba ne, auren Kirista ba a hana ba, amma wasa da addini kafirci ne. Ka riƙa cewa a coci za a yi aurenmu ko a masallaci ko a ina ko a TikTok. Kalma aure ta fi ƙarfin wasa. Kai kanka kana yin rashin kunyar da kake domin aure aka haife ka. E, da a ce misali ubanka ya haife ka ne ba aure, da ka gane aure na da mutunci. Amma da yake wulaƙanci suke ji, kuma ka dubi wannan ciwon fa har a masallaci. Sai a zo ɗaura aure, sai a ce wai ina mai karɓa, ina angon ne? Sai a ce bai zo ba. Sai a samu dattijo fa da farin gemu, sai ce in bai zo ba ɗaura da ni, ni ku bani ku ɗaura da ni. Sai ka ji kyal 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 kyal, ha ha ha, a cikin masallaci. Kuna dattawa, kuna malamai, idan kuka mai da aure abun wasa, sai yara su ɗauka aure wasa ne. Irin waɗannan da ake samu su wane ne Fresh, G Fresh da ire-irensu, ba daidai ba ne abin da suke yi, amma na san suna yi ne bisa jahilci. Amma jahilci uzuri ne? Idan yana so ya auri Kirista ba laifi, ya je ya auri Kirista salin alin, ba sai ya ta wasa da aure ba. Wato abu in yana da alaƙa da addini ba a wasa da shi. Addini babu abun wasa cikin addini ko guda ɗaya. Ba a wasa da mutuwa, ba a wasa da rashin lafiya, ba a wasa da aure, ba a wasa da kasuwanci. Duk abin da musulunci ya zo da shi ba a wasa da shi. Aure ba abin wasa ba ne. Muna alfahari ne domin Allah ya taimake mu an haife mu dalilin aure. Aure abin wasa ne? Yau babu abin da za ka yi wa ɗa a duniya irin ya tashi ga ka aure shi, ka haife shi dalilin aure. Duk wanda ya zo da ubansa mahaifi ya haife shi dalilin aure, malam, ko bai ma komi ba a duniya, uban nan ya biya ka. Shi yasa Bahaushe ya ce da uba ake ado ba da riga ba. Kun taba jin wannan magana? Da uba ake ado ba da riga ba. Amma yau an wayi gari 'ya'yan musulmi suke wasa da addini, har ma a shigar da addinin drama. Kai malam, lalacewa mu ta wuce da kake tsammani. Allah ka gyara zuciyarmu. Kuma ko da za su kafe hotonmu su zage mu, kada ku damu, idan karatu ya zo sai mun ƙara faɗi. Ko ba haka ba? Kada ma ku ɓata lokaci wa ku tsaya kare mu. A'a, aikinmu ne a zage mu. Ato wanda ya fi mu shine Annabi Muhammad. Aka ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi zikiru, ya kai wanda ka ce ana saukan maka da Qur'ani, sai annabi ya juyo sai a ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Annabi Muhammadu. A ce ya kai wanda ake saukan mu Qur'ani, sai ya juyo sai a ce innaka lamajnun, mahaukaci ne kai. Ka duba wannan kalma. Kuma annabi baya ramawa, kuma Allah bai umarce shi ya rama ba, sai dai Allah ya ce masa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Gaya musu game da ni'imar da Ubangijinka ya maka na saukar da Qur'ani, kai ba mahaukaci ba ne. Ba shikenan ba? Gaya musu kai ba mahaukaci ba ne. Ba ce ka ce musu ku ma mahaukata ba ko ku ne, a'a, ka ce musu dai kai ba mahaukaci ba ne, ka bar ta nan. Jama'a, muna gane wannan? Don haka zagi, wallahi a zage mu, ku bar mu a zage mu sosai.
Ku bari duk sharrin da za a kulla a kulla, amma in dai akwai mimbarin nan, in dai akwai teburin nan, malam, za mu faɗa abin da yake addini, ko ya ma daɗi ko kai ya ma daɗi, amma za mu faɗi, kuma akan kowa za mu faɗi. To kaji, wai kawai dan an ɗan yi bayani akan shugaban ƙasa kawai sai abubuwa suka yi sama. Shekaran jiya da na zo jiya sai na ƙara a ƙwarai kuwa, kawai dan na ce idan Tinubu bai janye haraji ba ya tona wa kansa ramin faɗuwa zaɓe 2027. A ba haka ba ne? Ai mu abin da muke jira kawai ya faɗi mu huta, a yada ƙwallon mangwara a huta da ƙuda. Tun da ake yi jerin 1999 ba a yi shugaba mai zaluncin Tinubu ba, ba a yi shugaban da ya tsoma mu a yunwa irin Tinubu ba, ba a yi shugaban da ya san ya kawo corruption irin Tinubu ba. A to baka karanta ba ɗazu an ce shine na uku a corruption a duniya. Ai ni ban ji daɗin abin da suka yi ba. Ya za ku ce shine na uku? Shine na ɗaya. Wannan ita ce gaskiya. Yawwa, wai kadai dan kawai an ce 'yan Najeriya na shan wahala akan wannan harajin, in bai janye ba ba za a zaɓe shi ba. Wallahi ba Tinubu ba, duk ɗan majalisa, duk wani ɗan majalisa da ya goyi bayan wannan harajin ya daina zuwa yankinsa. Wallahi na gaya maka ba zai iya ba. Duk ɗan majalisan da ya goyi bayan wannan haraji na ƙarya, yankinsa ma sai ya gagare shi, ba ma kujerar majalisa ba, kuma sai ya faɗi zaɓe da shi da ubangidan nasa. A'a malam, kana sayan mai ba nan na gaya muku ba, daga nan zuwa Kano Katsina man 300,000 na sha, na je na dawo da 50. Jirgin sama na hau, mota ce fa. Wani yana gaya min wai ka mai da motar ka gas za ka samu sauƙi. Na ce kaga muna komawa gas ɗin shi ma zai sama, wahalar da mu ko za su riƙa yi. Wai ka mai da wai wane ne CNG da gwamnati, yana buga min wani turanci. Na ce kai, la afqahu kathiran mimma taqulu. Maganar da muke yi shine a dawo da tallafin mai. Mu ba magana muke yi wai na haka kawai in sa tulun gas a mota ina yawo da shi. Wani irin masifa ne wannan? Kuma kamfani shi bai yi motar nan domin gas ba, ya yi ta ne don fetur, kuma fetur ɗin nan akwai shi kwance a Najeriya, amma an tsananta mana. A to mun manta da addu'a manzon Allah ne da ya ce ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci al'ummata, faraffaqa bihim, ya tausaya musu, Allahumma farquq bihi, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya jagoranci al'ummata fashadda alaihim, ya tsananta musu, Allahumma fashdud alaihi, Allah ka tsananta masa. Ba haka annabi ya faɗa ba? To ai ni na fassara na annabi ne, ko ba haka ba? Kuma wallahi ko da za ku kashe mu, muna maimaita wannan, akan al'umman mu sai dai ku kashe mu. Ku da kuka rabe da addini ba kamata a ga rahama a gurin ku ba? Duk malaman da suka zo suka tallata shiru kake ji kamar aiki bawa garinsu, shiru. Wannan abin da kake gani idan aka zartar da shi, ina mai tabbatar muku sai dai hijira. Wannan yankin namu sai ya gagare mu. Kuma wallahi za mu ga bambanci kafin mutumin na ya sauka, da nuna bambanci. Da haka ni kira na ga al'ummar mu, in ya janye haraji, ya janye tallafin mai, ya duk abubuwa sun yi sauƙi, sai mu tsaya mu duba, sai mu ce to ya kuke gani, a dan ƙara zaɓen shi ko kuwa a dai jefar da shi, ko ba haka ba? Yawwa yawwa. Kuma ba zan daina yi muku gori ba, wato maganin ku kenan, gobe ma ku karɓi taliya. Kila a cikin muna ko wanda tashi bata kare ba, yana cin taliya. Eh, mu je karatu. Don haka yake cewa wa kadhan nahaya an tashabbu bil kufar wa ittiba'i sunnatihim, da bin sunnan kahirai, wa kadha ihmalun nisa'i awamir al hijab shar'i. Haka nan mata su yi sakaci da umarnin da Allah ya bayar na hijabi na shari'a. Ana ganewa? Ka san akwai hijabin musulunci, akwai hijabin fashion. Yauwa, yanzu an samu masu iya hijabi, maimakon aiwa mace hijabi wanda zai sa ta muni, don abin da ake so ta yi muni kada a kalle ta, ya dai rufe ta kif. A yanzu sai a yi mace wani irin hijabi yana nuna duk karatun da ke jikinta, yana karanta ma a fili. To kaji, Shaidanu kenan. Ga hijabin shari'a, ga kuma hijabin 'yan duniya. Kowane akwai. Ka je ka karanta littafin Tafsiru Ayatul Ahkam na Imamu Sabuni, ya ce hijabi bai zama hijabi sai ya cika sharuɗa takwas. Sharuɗa takwas kafin ya zama hijabi na shari'a. To yin sakaci da hijabi na shari'a, to kaji wa madaru, mutanen can da suke faɗa cewa ba dole sai an damu da shari'a ta zahiri ba, ba su san cewa anna salahar zahiri, gyaruwar zahiri, huwa unwanu salahil batin, shine take alama ta gyaruwan zuciya. Duk wanda kaga ya iya bin Allah ya aje gemu, ya iya bin Allah ya yi nisfu sak, ta iya bin Allah ta sa hijabi, alamun zuciyarta yana da kyau. Sai aka ce ba ruwanka da zuciya, ka kalli zahiri kawai. Ba ba haka ba? Yawwa, amma mace ta fito irin fitar karuwa, ga ta nan tsirara, ai kawai can ciki ma bai da kyau. Ai abin da ya bayyana kenan. Kuma da zahiri, alaikum bi zawahir, za ku yi aiki da me zahiri, wallahu ya tawalla sara'ir, Allah shi yake hukunci akan sirri can cikin zuciya. Yawwa, wadda ta siffanta kanta da arna, sai mu ce ko arna ya ce ke a musulma ce da ikon Allah, shine gashin doki a kanki, Allahu akbar, ikon Allah, musulma ce, kin iya kalmar shahada. Amma da ka ganta da hijabi da niqabi, zaka tambaye ta musulma ce ke? Zaka ce kin iya kalmar shahada? Kai ka ga mutum da babbakon kaya da ɗan bakin gilashi, ka ce kai oga musulmi ne kai? Ce kai sunana Muhammad. Ce to Muhammad a haka, sai iko Allah. Ko ba haka ba? Domin dai wannan shigan ba ta almajiran Muhammadu bace sallallahu alaihi wasallam. Kaji a to ita gaskiya ba guda ɗaya bace. Man azhara lana khairan, in ji Umar ɗan Khaddabi, ya ce duk wanda ya bayyana mana alheri a zahiri, ya nuna mana shi na ƙwarai ne, zanan na bihi khairan, sai mu mai zaton alheri. Ana ganewa? Wanda ya nuna mana alheri, ga siffa, ga shiga ta ƙwarai, ga komi naci alamun musulmi ne, sai mu mashi zaton musulmin ne, sai mu mashi zato na alheri, wa ahbabnahu alaihi, kuma mu kaunace shi akan wannan abin da ya aikata. Kaga mutum ya zo ustazun shi, ga gemunsa, ga hularsa, ga wandonsa, ga shigarsa ta musulunci, ga asuwaki, kaga ya bayyana mana alheri, sai mu yi mishi zaton alheri, in ji Umar ɗan Khattabi, sannan mu ƙaunace shi akan alheri. To kuma ga ɗayan shi ma da shi aka taho. Wa man azhara lana sharran, wanda ya bayyana mana sharri, zanan nabihi sharran, za mu mai zaton sharri dan shi ya bayyana mana, wa abghadnahu alaihi, za mu ƙi shi akan wannan sharri. Hai Umar ɗan Khattabi, Umar ɗan Khattabi, malam idan ya magana kamar wahayi. Eh, Allah ya ƙara masa yadda. Don haka da ake cewa Allah zuciya yake kallo, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sai a ce maka ai ba ka aje gemu ba, Allah zuciya yake kallo. Ba dole ba ne sai an ganka da ka dan gela wando, Allah ba ruwan shi da wannan, akwai ruwan shi mana. Allah zuciya yake kallo. Me yasa Allah ya ce mi sallah cikin jami'i? Allah bai san mai tsoron shi ba? Me yasa ya ce mu je haji? Daga cikin ibadun Allah akwai ibada ta zahiri, akwai ibada ta baɗini. Kamar azumi, Allah ya ce shi ya san mai azumi na gaskiya, ko ba haka ba? Amma sallah fa Allah ya ce a zo a yi cikin jama'a, a ganka a shaida kana sallah. Idan mutum ya mutu a cewa ya mutu, a ce wani mutum ne ba mu san shi ba, a ce bai taba zuwa sallah ba. Yaya bai taba zuwa jam'i ba? Mun zauna da wani mutum, an ce dan shi'a ne kama ya kulun, ya kai shekara 5 muna tare, bai taba zuwa masallaci so ɗaya ba, bai zuwa. Kuma har ƙasar Larabawa ya zauna yana jin larabci, amma bai zuwa sallah. Shi ne wani yana tambaya na, in ya mutu ya za yi? Na ce yadda za a yi kenan. Ko ba haka ba? Waya za a yi? Na ce lallai kai baka sanni ba. Wallahi mutum bai zuwa jam'i ban mai sallah. Ga masallaci, gidan da yake ne yake da masallaci, gidan da yake masallaci ne a gidan nan ne masallaci yake, amma sama da shekara 5 bai taba sallah ba. Kuma saboda gata sai ya mutu mu je mu mai mu mai mu mai mu mai. A ai kawai sai ka nemi dan okada, dan a caba kuke cako, ko ba za ka wani wuri sai ka hawo mashin kai wani wuri, kada ma ne ya zo roƙe ka, ka haɗa ka da Allah, ina kake? Ce na yi nisa, ka san inda dare maka.
Malam, ka riƙa zuwa ana addini da kai, musan kai musulmi ne mutumin kirki. Yanzu duk wanda yake zuwa nan muna addini da shi, mu a wurinmu musulmi ne mutumin kirki. Allah ka gyara zuciyarmu. Wal wajibu alal muslimi, abinda ya zama wajibi kan musulmi, an yi da kula fi jami'i shara'il Islami, ya shiga cikin dukkan shari'o'in musulunci, kama kala ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ya ku wanda kuka yi imani, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Musulunci ba a kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, ba a haka nan. Wal wajibu alal muslimi, abin da ya zama wajibi akan musulmi, an yanka da zahirahu wa batinahu li shar'illahi. Zahirinka da baɗininka su biyu ga Allah, su miƙa wuya ga Allah. Zahirinka na bin Allah, baɗininka ma yana me? Yana bin Allah. Zahirinka mu ga kana sallah, zahirinka ya bi Allah. Baɗininka, zuciyarka, Allah ya ga shi kake wa sallah. Wancan aikin Allah, mu kuma wannan na waje aikinmu ne. A ƙwarai kuwa, mu ba da shaida cewa kai wani akwai sallah, tunda mun gan shi a masallaci. Amma in baya sallah fa, mu ce wane ha ai dan sha tale tale ne. Kuma haka za a tsaya. Ba an wuce da gawa ba, mutane suka yabo, annabi ya ce wato ta wajaba, shaidan nan ta me? Ta wajaba. Da me mutane suka yabo? Da aikin da suka sani ko da zuciyar shi suka yabo? So da haka miƙa wuya ga Allah. Wa an yu'azzima sha'air Allah, ya girmama ayyuka na Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda ya girmama ibadu na Ubangiji, fa innaha min taqwal qulub, alama ce ta tsoron Allah na zuciya. Wa islahu zahiri, gyara bayyane ko, la yushgilu bi halin min al ahwali an islahil baɗin. Gyara bayyananka baya hana ka gyaran zuciyarka, ya kai bawan Allah. Bal yu'inu alaihi, gyara bayyane yana taimaka maka ma ka gyara cikin zuciyarka. Wa yadfa'u ilaihi, yana tunkuɗa ka, yana angaza ka ka gyara ainihin me? Ka gyara abin da yake wato ainihin a cikin zuciya. Fama ma kana al-abdu multaziman fi zahiri bi shar'illahi, a duk lokacin da bawa ya lazimci dokokin Allah a zahiri, fa innahu yastahi min al-mukhalafati zahira, yana jin tsoron sabawa Allah sabo na zahiri. Ana ganewa? Duk mutumin da ya kiyaye dokokin Allah na zahiri, to zaka ga baya son sabon Allah na zahirin, baya yi. Idan ko ka bar sabo na zahiri, Allah zai taimake ka, sabon da yake ba na zahirin ba ka bari. Muna ganewa? Duk wanda kaga yana tsantseni, yana taka tsantsan da sabon Allah na zahiri baya yi, to a baɗinin ma zai ji tsoron Allah. Muna gane wannan? Zai bari. So wannan kenan. Yake cewa li annahu yantasibu fi zahiri li shar'il matin, a zahiri ya jingina kansa da shari'a. Wa qad haka ahadu du'ati waffaqahu Allah, ɗaya daga cikin masu wa'azi, Allah ya datar da shi, ya ambaci cewa anna rajulan, wani mutum, akhbarahu, ya bashi labari, annahu kana yuridu an yaqtarifa ma'asiya, wani mutum ne yake so ya aikata sabon Allah, yana so ya aikata sabo, wato ma'asiyatan muayyana, sabo na musamman, wato wani sabo wanda bai ambace shi ba a nan, domin ambaton sabo yana haifar da wata matsalar mutane su fada ciki. Ba kowane sabo ba ne malami yake zuwa ya zauna ya ta ba da labari, sai wasu su koya. Kamar yadda 'yan sandan Najeriya suke yi, an kamo dan bindiga, a sa ya kwance bindigan a gaban jama'a kuma ya sake ya ɗaure ta. Kaga wanda bai iya ba ya koya, an koya mai kyauta. Kaga wannan unprofessional kuke ta ko unprofessional, rashin iya aiki. Ka sa ɗan ta'adda ya kwance bindiga ya mata ɗaya ɗaya kuma ya maida ya ɗaure ya harba. Ayya, ka koyar da ka sake yaya sabbin 'yan ta'adda baka sani ba. Dama bai iya ba ne, yanzu ya me? Ya koya. Ya ce mutumin ya bashi labari yana so ya wani sabo. Wa kana almani'u lahu min hadhihi al-ma'siya, abin da yake hana shi wannan sabo, wujudul lihiyati fi wajhihi, saboda gemun da ke fuskarsa. Yana so yayi saban Allah kuma gashi yana da gemu. Fasawwala lahu ash-shaytan, sai shaydan ya sa mai a zuciya ce, ah to tunda kana so ka dan hole kuma ga ka da gemu ustazu, kawai ka yanke gemu, halqa lihiyatihi. Sai shaydan ya ce ka je ka yanke gemu. Shaydan mugun tsoho. Eh, la'anahu Allah. Wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shaydan, ai shaydan bai da wani suna irin wanda Allah, sai irin wanda Allah ya sa mai. Shaydan fandararre. Sai ya raya ma wannan ustazu cewa a yanke gemun kawai, sai a je a ɗan yi abin da ake so, a ɗan wala, a yanke gemu kawai ustazu. Shaidan falamma ahlakaha, ai ko shaidan ya fada wannan, wato ustazu ya fada rami, ya je ya yanke gemu, qarafal masiya, ya aikata saban. Walam yajid ma yahjizuhu anha, bai samu abin da zai tsawata mishi ya hana shi saban ba. Me ya saƙon da malamin zai isar? Ashe wani abu da kai na fili yana tare ka daga aikata sabo, kamar gemu ko kuma irin kayan da ka sa. Yanzu misali irin wannan rigar, ai mutum ba zai so a gan shi zaune gidan giya da wannan rigar ba. Eh? Yauwa ya san gidan giya na da irin rigarsa, amma ba wannan ba, ko ba haka ba? So akwai shigar da za ka yi ko wani yanayi da za ka yi zai bayu ka ji kunya aikata wani abu. Inda mutum yana da kunya, da wuya ka sa wannan kaya a ga kana gatsar rake ko kana shan mangwaro a titi. Eh? Ko mutum na zuƙar sigari, sai mutum ya ji kunya. Da mutum ya hango ka yana shan taba, ga ka'ida inda ya ganka ya bari, kaka ce mishi wani taba kake sha, a'a, kar ka mai magana taba. Ba dai ya ganka ya bari ba, alama ce ta yana da imani, yana tsoron Allah, kawai dai shaidan ne ke wasa da shi tukun. Jama'a an fahimta? Kar ka tada mara hankali, ƙyale shi. Da mutum ya ganka yana sako ya gudu, kar ka ce sai ka gano kwanar da ya bi, a'a, ba dai ya gudu ba, kar ka bi shi. Idan ka matsa mai zai ce to na ma tsaya, bari a yi muga abin da zaka ka ƙara batar da shi. Ana ganewa? Idan mutum na so ya dan sha giya, ka ga yayi mami market, kai kamar baka gan shi ba. Ba ruwanka da shi, ba ruwanka da shi, ba a bibiyan mutane. Yanzu shi wannan shaidan ya haƙa mai rami kuma ya mai ya rubta. Fa nas'alullah salamata wal afiya. Gaba ta ƙarshe, a yi haƙuri mu ɗauke ta dai mu bar karatun nan gaba ɗaya. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure, allati yurabba alaiha ba'd ash-shabab al-muslim, wanda ake ɗora matasa akai, adamu tawazun fi tahsil al-ulumi shar'iyya, wato rashin jinjinawa, rashin daidaito, rashin aunawa a wajen ilimin shari'a. Ko da karatu za ka yi, to ya kamata ka auna, don me nake koyan kaza? Ina koyan tajwidi, don me nake koyan tajwidin? Haka ne? Ina koyan fiqihu, don me nake koyan fiqihu? Ina koyan arabiya, don me nake koyan arabiya? Wani baya aunawa, sai ya mai da hankali wani gefe, ya tara ilimi a wani gefen da koyan gefen ba dole ba ne, ya bar abin da yake dole. Kaga bai samu tawazun ba. Ya kamata a matsayinka na ɗalibi, yanzu za a yi magana ne da ɗalibai, a matsayinka na ɗalibin ilimi ka riƙa aunawa ilimi kaza da kake so ka koya a wurin malami, don me yasa kake so ka koye shi? Menene buƙatar ka da ilimi? Yanzu me kafi buƙata? Kun gane wannan takaitaccen bayanin? To mu je karatu. Sai yake cewa faqad yasilu talibul ilmi ila adaqqi masaili ilmi tajwidi. Ɗalibin ilimi yana iya yin zurfi ya san ilimoma na hadi, wato na tajwidi daban-daban, wal qira'at da qira'o'i, wa huwa jahilun bit tauhidi, alhali jahili ne bai san tauhidi ba. Don Allah wannan bai faɗi halin mu ba. A Najeriya 'yan musabaka, ai na maimaita ne don ku ji. Ai magana cewa ai ni da ba da kai nake, in ka ga ban yi da kai wa wallahi karatu ne kawai bai zo kanka ba, ka jira. 'Yan musabaka a je a haddace kalimatul qur'ani, a haddace duk wani littafin tajwidi, kawai manufar a hau kujera amma tambaya ka amsa, a ƙare a baka mota ko ɗan talabisha ko kujerar Makka. Illa man rahimahumullah. Eh? A cikin wannan musabakar da kake ganin ana yi, yadda ake barin Allah a cikinta abin ya wuce da kake tsammani. Rashin ikhlasi a cikinta abin ba kaɗan ba ne, sai wanda Allah ya keɓo shi.
Yawwa, abu ne da na yi gwargwado na sani, ɗan gwargwado. Yawwa, Allah ya gyara zuciyarmu. Ai ta karatun ƙira'o'i, amma a zo wajen tauhidi zero, mutum bai san Allah ba. Ɗan abu kaɗan sai a ruɗa shi. Ga ƙur'ani dam-dam a kan shi, ga tajwidi cip cip a kan shi, amma malam ba ya tare da tauhidi, bai tare da Allah. Don haka wani ma yana iya yin tsafi don ya ci musabaka. Nawa akai ya yi tsafi don ya ci musabaka. Akwai fa wasu wanda ko sallama kai bai iya amsawa, muraja'a kawai yake yi saboda ya san an jima za a ja mashi. Gashi dai ba ni na faɗa ba. Faƙada ya silu ɗalibin ilmi ila a daƙi masaili ilmin tajwidi. Ɗalibi na iya kaiwa zurfi wurin sanin mas'aloli na tajwidi, ya san idigami, ya san ikhfa'i, ya san iqlabi, ya san wannan, ya san wancan, ya san kira'o'i, ya san Hafsu, ya san Warshu, ya san Kalun, Susi, Bazzi, Kumbul, duk ya iya. Wa huwa jahilun bit tauhidi, amma bai san tauhidi ba. Aw fiqhin, ko bai san fiqhu ba. Aw al ibadati, ko bai san ibada ba. A ce ba musalla qablita taso ko ba adi, ya juyo yana kallon ku yadda ka san bakon zakara. Ba haka suke yi ba? Ai baya karatun littafai. Akwai makarantar da muka sani, mu makarantar mu ana littafai. Su makarantar saboda musabaka ba a koyar da littafai, Qur'ani ne kadai. Amma fa in ka zo Qur'anin mayu ne mala, na gaske malam, karafa ne, saboda shi kadai suke yi. Shi yasa kake ganin galiban idan ka koma ɓangaren gwanayen Qur'ani gardawa, to fa wani in ka fita a Qur'anin nan ya ɓace, ko a fassara walam najid lahu azma, ko a fassara bai san ma me yake faɗa ba, amma fa yawa Ƙur'anin hadda ta gangaran kafi gaban gwani, amma bai san me yake faɗa ba. Sannan fiƙihun aya bai iya sanin me saƙon aya. Ilimin abu da yawa ba su da shi, ba mu ce duka ba, amma da yawa ba su mai da hankali kan karatun fiƙihu, karatun tauhidi. A'a, Ƙur'anin kawai ake yi ba dare ba rana. To shine malam ya ce wani ɗalibi yana iya yin ƙarfi a Ƙur'ani da tajwidin ma da ƙira'o'in ma, amma ba fiƙihu, ba tauhidi, ba ibada, bai san komi ba a wannan fanni. To idan ka ji kuskurenka, sunanka ya fito, zai ka karɓa ka gyara. Kama ya ta'ammaqu ba'du tullabi fi ilmin hadisi, zaka samu wasu ɗalibai sun yi zurfi a ilimin hadisi, da kayi tari su ce da'ifi ne, maudu'i ne, munkari ne, wane ya ce, wane ya soke hadisin, wane ma ya kifar da shi. Ya yi zurfi. Hatta ya zunna annahu fi rutubati Shu'ba wa Sufyan. Kai wani fa idan ya ga ya dan san ilimin hadisi, usul ko mustalahul hadith, sai riƙa ganin ya kai ilimin Shu'ba. Ba'adu lam yahsul al-qadar al-wajib min al-ulum shari'a. Alhali in ka auna nauyinsa a gidan karatu bai samu kadarin da ake so ba na ilimi na shari'a, musamman wannan zamanin da Allah ya jarabce mu da karatun takarda. Ana ganewa? Muna magana da wani, muna karatun NCE, NCE tun da mu malaman makaranta ne, muna karanta NCE ɗin nan, to muna ɓangaren Islamic Studies. Malam, idan aka zo abubuwan da ake yi, wani ya ce mu wai gabata malam, yanzu inda ba mu san addini ba, mun zo nan ne a zero kawai mu koya addini a nan, yanzu da wannan karatun za mu je a bamu 'ya'yan jama'a muna koya musu addini? Na ce mishi ai kana ma ganewa ne dan ka zo da jari, ba a makaho ka zo ba, a mai ido ka zo. Na mai misali da wasu wanda muke karatun a wurin, inda aka sa gaba ma ba su sani ba. Ana ganewa? Amma yanzu fa nan gaba wanda yake da takarda shi za a ɗauka aiki, malaminsa da bai da takarda wai shine jahili. Yana daga cikin duka sharri da gazol fikiri da aka yi mana. An yaƙe mu. Ilimin addini ya fi ƙarfin takarda, wai dan wane Dakta wane ne ko professor wane, duka rabu da wannan. Malamai suna zaure malam. Ka je Zaria, ka je Zaria ka gani, mutum yana zauna a zaure kana karatu ya ce duba bakin, kai ne bako, sai dan baka san zaure ba. Wani ya zo ɗaki na ya ga littafai, na ce mushi duk littafan nan da ka gani Ban tsammanin a samu ƙwara 10 da ba mu sauke ba wajen Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Wani ma an mai maimaita wanda baka san adadi ba. Yanzu wanda ya fita a wannan gurin, sai ka je aka yi dan maka hadisi 40 can, 32 can, aka yi 15 can, sai aka ce yanzu ka zama kaza, a ɗauko takarda a baka. Yana da wahala ka je ka zauna gaban malamai. Girman kai zai kama ka, ana ce maka wani kawai sai dai yan tsalle-tsalle da ka san dai tsuntsu ya tsalle-tsalle nan, haka dai za a kare. Amma asalin karatu, wannan malaman da zaka je Zaria ka tadda su a zaure, ka tafi Kano ka tadda su a zaure, ka je Katsina ka gansa a zaure, ka shigo Kaduna ka gansa a zaure, wannan malaman zaure ilimi yana wurin su. Idan muka bari suka mutu na yaran naku, we are in big trouble. Ko ba haka ba? Dama Allah baya ƙwace ilimi daga zukatan mutane, sai dai da ɗauke malamai. Akwai malami na da ake ce masa Malam Abdullahi Gurgu, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan Malam Abdullahi Gurgu, gurgun ne, yana da kafa ɗaya. Malam, duk littafin da ka sa a gaban shi zai karantar da kai. Shi a gida in aka yi asuba zai fito ta ƙofar gida ya zauna, sai dai idan an yi isha'i wuraren 11 dare shiga gida. Ɗalibai daga gidan Sheikh Gumi, ɗalibai daga wuri daban-daban, ana karatun littafai a nan kawai yake. In ya gaji da zama ya ɗan kishin gida, har ya koma ga Allah haka yake. Ana ganewa? To yanzu irin waɗannan fa, tunda ba sa fitowa su yi magana, yanzu wani na iya cewa mu ne malamai, wa'annan ba su ne malamai ba. Shi yasa idan baka san ma waye malam ba, sai ka ruɗe. In ana maganar malamai da Allah yake magana, inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u, wayancan yake nufi na zauren. Wa ka rabu da wannan hayaniya da kaga muna yi, ko gane ba? Inna ma yakhshallaha min ibadihi al ulama. Mala, akwai malamai da gaske, akwai kuma yan neman abinci. A to ba haka ba ne? A'a, ita gaskiya guda ɗaya ce, ko akan wa ta zo. Eh, an lalata ilimi, wai wane yayi kaza akan, wai wane yana da digiri kaza akan hadisi, yana da digiri kaza akan kaza. Karatun zaure ke gina ka. Ko da ka yi karatun takarda, zamani ya zo da shi, malam, in dai ka tsallake zaure to za a riƙa ganin wallanka, ba inda za ka. Magana ba daɗi, amma dole mu ga kanmu gaskiya. Wa'annan malaman zauren wallahi su ne malamai. Kuma ko ƙasashen waje ka je yanzu, misali Albani, marigayi Albanin Zaria, ya zo an mai jarabawa a Jami'atul Islamiyya, sai suka ga cewa in suka ɗauki Malam Albani sun yi asarar kuɗinsu. Ba to me zai koya? In zai je da'awa ko ya je da'awa. Malam Albani ba su ba shi admission ba, amma haka yake shiga malamai zaure zaure, lungu lungu. Irin malaman da Albani ya karatu gurinsu, wani malamin ma in ya kira sai ka rasa inda ya kwakulo shi a ƙasashen Larabawan ma. To kaji, ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To kaji, malami ba, ai malami shi ya san malami, ya san inda yake shiga ya kwakulo su. Da yawa ba su ba da admission in dai mutum ya kai wani ainihin mataki. Abin da muke faɗa shine kada kai ihimalin wani ilimi wanda ya zama wajibi a gare ka dan kawai kana so ka zama mahir a tajwidi, kana so ka zama mahir a kaza, sai ka bar sauran ilimin muka. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka dai abin haka yake. Yace mutum zaka gani bai samu ilimin da ake so ba na shari'a, fa huwa jahilun bit tauhidi, jahili ne wajen tauhidi, wal fiqhi, jahili ne wajen fiqhu, wat tafsir, yana da jahilci wajen tafsiri. Fa dirasatul ilm, haka ne? Fa dirasatul ilmi bi hadhihi tariqa ghairul mutakafi'a, mutum ya je ya karatu ta irin wannan hanyar da babu awo a cikinta, kada tuqi taliba fi shay'in min al ujubi aw al kibr, tana jefa ɗalibi cikin jiji da kai da girman kai. Ana ganewa? A yanzu tafiyar da ake yi, wannan suna kallon kansu su 'yan Madina ne, ɗaliban Madina ne, suna kallon 'yan Misira da wani ɗan gani-gani. Su ma almisiri almisiri suna kallon wa'annan da wani gani-gani. Su ma a Sudani a Sudani suna kallon wanda wani gani-gani. Idan aka ce a gida Najeriya kai karatu, ai kai ko magana kama ba ai. Ana ganewa? Sai idan ka zama wani ƙwaro aka rasa yadda za a yi da kai, ce kai wannan fashi ma ƙwaro ne, to dole a ɗaga maka. Ana ganewa? Amma ina mai tabbatar ma abin da ka gani akwai shay'un min al-asabiyya ciki. Wannan su ne 'yan Madina, ko wani abu ake gudanarwa za ga sun ware kansu. Wayancan su ne 'yan Makka da yake ba su da yawa, Sai kuma a samu 'yan Sudan, sai kuma a samu 'yan Misra, ƙungiyar 'yan Misra. Dan kawai karatu ya kai ka wani gari, to nan gaban an samu 'yan Maroko, ya ce kuma ga 'yan Maroko. Ko ba haka ba? Wanda ya karatu a gida kai ka ce bai san komi ba, ba a kallonsa da me. Wai fa wannan addini kenan fa, tsakankanin masana addini fa, amma ana kallon wani ai bai je kasa kaza ba. Kai ka ce me ake a can oho. Ka gama duk abin da za ka yi, ka zo a buga, a buɗe littafi. Da kowane ɓangare nan ne ake ganewa inda ke da ƙasa ba a gardama kokowa. To kaji yanzu kai da kaga haifan, eh, ko bangon duniya ka je, ko bangon duniya ka je, ka san haifan malami ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka mutum bai san bai karatu ba irin wannan mutakafe, sai ya jefa kansa cikin girman kai da jiji da kai. Wa tadhharu hadhihi al-afatu fi kutubil muta'alimin. Malam ya ce wannan ciwon ma yana bayyana cikin rubuce-rubucen littafai na 'yan koyo muta'alimin, wato 'yan na tafasa ban ƙone ba. Ai menene 'yan na ban tafasa ba na ƙone ko? Yau ban tafasa ba na ƙone su ne aka ce mutum muta'alim, mutumin da yake kurin malinta kuma ba malamin ne ba, shi ne muta'alim. Ko dai da wata gingimemiyar takarda, ko kuma da wata gingimemiyar riga, ko kuma da wani gingimemiyar mukami da dai sauransu, muta'alim. Amma ba karatun aka yi ba. Sai mutum ya ɗau alƙalami ya rubuta littafi, sai a yi ta tuntuɓe a ciki. Fi kutubil muta'alimina allazina ko yuwahhimuna al-a'immata wa yuzahimuna kibar al-muhaqqiqina bi aqwalihim, wa'anda suke ainihin wato raunana magabata, suke turmutsutsu da manyan masu tantance ilimi. Ana ganewa? In ka gan sai ka ɗauka su ma malamai ne. A'a, wa ijtihadatihim, suna fito na fito da ijtihadin malamai. Fa yaqulu al-wahid minhum, sai ka ji wani yana cewa wahima Yahaya, ai Yahaya yayi kuskure. Yahaya fa wancan Yahaya ibn Ma'in, yaro ƙarami fa dan tutturna da shi, wa Yahaya ibn Ma'in yayi kuskure. Kun ga ma kuskuren nan inda yayi shi, bari in nuna muku. Wa fi galibi huwa alwahim, alhali galibi shine wannan din ne ya kuskura. An gane magana? Shi ya kuskura. Falaysa bil amri, wato haka ne ko? Falaysa bil amri alhayyini, ba abu ba ne mai sauƙi tauhimi haula'il ulama, wato ka ce wa'innan malamai sun yi wahayi, wato ko wa taqtiyatihim, da ainihin jefa su cikin khata, kuskure, li'annahum, haka nake karanta ko, jibalul hadhi wal itiqan, wato jibalun fil hadhi wal itiqan, wasu irin duwatsu ne wajen rabo a ilimi da kuma tantance ilimi. Wala allal muta'alima, kai ba mamaki wanda yake dan ba ni na iya dan shishigi a ilimi kenan, ikhtalata alaihi rawin bismi rawin akhar, kawai an samu sunan wani rawi ya rude masa da sunan wani rawi fi nafsi tabaka, a littafi guda, rawi da rawi sunansu ya zo ɗaya, abin daban ne ya kasa ganewa. Au sahaha hadithan bi zahiri sanad, ko ya inganta wani hadisi wanda zahirin sanadin shiga shi, wal hadithu ma'lulun, alhali hadisin kuma yana da illa a wajen malamai. Wani za ga dan koyo ya ce hadisi kaza ya inganta, ai ingantacce ne, alhali a wajen malamai hadisi ne wanda yake ba ainihin ingantacce din ba. So nan yana buƙatar bayani saboda ainihin yanayin lokaci. Ya ce wa ala kulli halin, abin da yake ko wato ala kulli hal alwajibu ala talibil ilmi, abin da ya zama wajibi akan wanda yake neman ilimi, an ya kuna mutawazinan, ya zama mai aunawa tsakanin ilmummuka fi tahsilil ulumi shar'iyya, ko wajen samun ilimi na shari'a, wa an yabda bil ahammi fal muhim, ya fara da wanda yafi muhimmanci. Wallahi jama'a, ko islamiyya kuka kafa a unguwarku, a matsayinku na iyaye ku riƙa zuwa kuna dubawa da yaushe da yaushe ake tauhidi. Ana tauhidi a makarantar nan? In dai ba a tauhidi, to malam ba matsala ba ce a iya tara muku ‘ya'ya'yan tatsi ne a ƙwarai kuwa. Ai ba tauhidi ba aƙida. Kun ga wannan aƙida, aƙidan nan wato gidan tiriri ne. An fahimta? Gidan tiriri ne. Dole makaranta ta ba tauhidi muhimmanci, don shine addini. Ba a ce a ta yin tauhidi ba, a'a, tauhidi dai ya zama ana ba shi muhimmanci.
Saboda idan yaro bai da tauhidi, ina addini? Allah ya gyara zuciyarmu. To insha Allah sai mu tashi wannan gaba a tarbiyatul imaniyya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.